Assalamu alaikum. Harijin Tsoho Return, kashi na 16. Da safe na shirya na je gidan don ta zo in kai ta asibitin. Bayan na isa ne na lura kamar ƙofar falon a buɗe take, kuma ina ta hon bata fito ba. Na kira bata ɗaga ba. Haka ne yasa na shiga, inda nan ne na samu wasu turawan samari su biyu suna ƙoƙarin keta mata haddi. Na yi faɗa da su har suka yaga min rigata, wanda da ƙyar na samu na kore su. Na dawo daga korar tasu ne CCTV kyamarar ta fara ɗauka na, wanda ban san me ya hana ta ɗaukan duka abin da ya faru ba. To shine na shiga na naɗo ta a zanin gado, na kai ta mota, na kai ta asibiti saboda a suma take. Sai da aka yi mata aikin na koma gida, na je na zo da Zara ta ci gaba da kula da ita. Bayan ta samu sauƙi ne na ce ta faɗa min su waye waɗannan samarin, ta ce a ita bata gansu ba saboda ta fito wanka ne ta ji an shaƙa mata abu a hancinta, wanda ita ba za ta iya tantance fuskokinsu ba in ma tambayar ta aka yi. Ita kawai ni ta gani. Don haka mu bar maganar sirri kawai. Wannan shine abin da ya faru. Daga haka ban san wani abu ba kuma, cewar Daddy yana kallon su. Kowa ajiyar zuciya ya sauke suna jinjina lamarin a ransu. Tabbas Daddy sahun ɓarawo ya taka, don haka in har so ake a fidda shi, dole duk inda CCTV kyamarar take a gidan sai an neme ta kuma an duba ta. Tabbas wannan shi ake kira da sahun ɓarawo, amma da yardar Allah za ka zama free, cewar Abba. Ni ma shi yasa bai dame ni ba saboda ina da tabbacin haka. Daman damuwa ta shine Zara, amma in Rabbi ya amsa za mu kasance tare, cewar Daddy yana murmushi. Haka suka yi sallama suka fito, kowa ran shi ba daɗi, sauƙin ta kawai ganawa da suka yi da shi ba shi da laifi shine sauƙin. Washe gari ofis ɗin John suka je, inda suka yi masa bayanin abin da Daddy ya faɗa masa. Kwantar musu da hankali ya ce za a ƙara binciken CCTV camera ɗin da kyau don tabbatar da haka. Za mu je Dubai first gobe gurin kakan naki don mu ji kiran da ya miki. Daga can za mu wuce UK don jami'an tsaro su gama binciken su, cewar doctor yana shirya jakar kayansa tunda ita nata a shirye yake. Amma sai nake ganin mu je UK ɗin in fara gamawa da can, saboda a Dubai ɗin mun yi da shi zama zan yi ya samar min aiki, cewar Amana a sanye. Aiki? To shi kuma aure na da ke kanki ya zaki da shi tunda Dubai aiki zaki a can, cewar doctor a kulafince kamar zai rufe ta da duka. Abba, ai in miji na zargin matarsa da yin zina auren su ya lallace. Kaga namu auren? Ai babu shi, ta faɗi tana kallon shi. Amma ni zan fasa miki baki in kika kuma alakanta kanki da aikata zina. Wallahi sai na fasa miki baki. Auren mu na nan ba abin da ya same shi. Don haka batun aiki a Dubai ba za ki yi ba, ciwon doctor ya nuna ta da yatsa. Kau da kai gefe ta yi ta turo baki gaba tana faɗin, kawai an zo an takura min, ni fa gaskiya na gaji, ta yi magana a hankali ba tare da ya ji me ta ce ba. Ƙaramin mara kunya, ai da ido na zaki kalla ki zage ni, ba wai ki juya gefe kina cusawa iyaye na zagi ba, cewar doctor. Da sauri ta kalle shi ta ce wallahi ba zagin ka ne ba, kuma har abada ba zan taɓa yin haka ba. Ka yi haƙuri Abba. Bai kula ta ba ya gama shirya kayan shi. Ya shiga toilet ya sakar wa kansa ruwa, ya yi wanka, ya zo ya haye gado ya bi lafiyar katifa. Dama ita ta jima da yin wankanta, haka ne yasa ita ma ta ja bargo ta lulluɓa tare da juya masa baya tana tunanin rayuwarta a ranta. Washe gari da wuri suka wuce airport, jirgin su ya ɗaga zuwa Dubai ba tare da sun yi wa juna magana ba. Anti Zara, na kira wayar Daddy ya fi so nawa amma ba ta shiga. Kin sani muna waya da shi kullum, amma yanzu ko na kira shi ba na samun shi. Na tambayi Uncle Yusuf ya ce min wai ai lafiyar shi lau. Shi yasa na zo don in ji ko akwai wata matsala ne, cewar Khadija lokacin da ta zo wajen Zara tunda yanzu ta koma gidan Daddyn. Gyara zama Zara ta ce Daddy na cikin ƙoshin lafiya Khadija, sai dai kwanaki sun tafi UK shi da abokin shi gudanar da wani business, amma sai aka samu matsala suka fara kasuwanci ba tare da yardar gwamnati ba, shine aka tsare su. Don kar hankalinku ya tashi yasa ba a faɗa muku ba. Yanzu haka Uncle Yusuf da Abba na suna can UK ɗin ana so a fito da su. Hawaye ke biyowa idon Khadija ta ce wallahi jikina ya bani Daddy ba lafiya. Ashe kwa ilai, wayyo Allah, Allah ka bashi mafita, cewar Khadija cikin kuka. Rungume ta Zara ta yi tana rarrashin ta game da faɗa mata kalaman da za su kwantar mata da hankali. Dubai sun sauka lafiya, inda suna fitowa suka samu abin hawa zuwa masaukinsu. Bayan sun ci abinci sun yi wanka, doctor ya dube ta ya ce shi kakan naki bai san da zuwanki ba ne da bai turo airport a ɗauke ki ba? Ya sani saboda ko jiya mun yi chat da shi, na ce masa zan zo, shine ya turo min full address ɗinsa, ya ce yana da baƙi yau ɗin. Ina nuna wa masu taxi za su kai ni har gidan, cewar Ammani a sanye. To bari dare ya yi sai mu je.
In kai ki, in ya so in kika kwana 2 sai mu wuce UK ɗin, cewar doctor. Amani bata ce komai ba don ita bata so a ce sai dare ba, ta so yanzu su tafi. Ki rubuta masa kin yi missing flight, ba za ki samu damar zuwa ba sai gobe, cewar doctor. Ɗago idanu ta yi ta dube shi, fuskar ta ɗauke da mamaki, ta ce, kamar ya na yi missing flight bayan already ina ƙasar ma? Cewar Amani. Kin ga in kika rubuta masa haka zai cire rai da zuwan ki yau, kuma sai ya ganki a yau ɗin, kin ga ya zama surprise visit, cewar doctor. Gaɗa kai ta yi saboda shawarar tashi ta yi mata daɗi kuma ta gamsu da ita. Rubuta ta yi kamar yadda doctor ɗin ya umarce ta, inda kakan nata ya nuna rashin jin daɗinsa game da haka, wanda a ƙarshe ya ce yau da gobe duk ɗaya ne, Allah ya kai mu. Da misalin ƙarfe 8 na dare suka isa gidan kakan Ammani. Ba su sha wahalar shiga ba saboda ba shi kaɗai ke zaune a gurin ba, akwai gidaje da yawa. Namban gidan nashi suka shiga nema, sai ga su gaban ƙofar gidan, wanda Ammani ta cika da murnar ganin kakanta da za ta yi yau. Lura da doctor da ya ƙofar a buɗe take ya sa suka fasa danna bell ɗin, kawai suka tura ƙofar suka shiga, wanda ita Amani ta cika da mamakin abin da doctor ya tunda ta san muhimmancin sallama. Sai dai ko da suka shiga falon, hankalin Amani ya yi matuƙar tashi lokacin da ta ga wata mata tsirara kowacce ta yi goho, wani dattijo na haƙarsu ta baya, wanda duba ɗaya ta yi masa ta fahimci kakanta ne. Wata ƙara ta saki ta ƙanƙama doctor tana ɓoye fuskarta a ƙirjin shi, wanda haka ne ya dawo da hankalinsu kansa. Su waye ku? Ciwon dattijon a fusace yana ƙoƙarin zare Hajiya babbar shi. Alhaji Hadi ɗan Fillo, a san mutum a san cinikinsa, ashe har yanzu baka daina wannan sana'ar taka ba. Tsawon shekarun da na san ka da ita na san ka, ciwon doctor yana kallon sa. Ba zai taɓa mancewa da doctor ba a rayuwar shi, domin shi ne ya hana shi cikan muradin shi tun can baya, shi sa ya yi ƙaura ya dawo Dubai don samun mafaka. A gigice yake kallon sa ya ce, kai ne? Ya ba shi amsa da ni ne baƙin matsiyaci, ciwon doctor a fusace. Ƙoƙarin neman kayan shi yake zai saka, duk ya ruɗe. Ita ko Amani faɗi take, Abba ka taimaka mu bar gurin nan, kar fushin Allah ya shafe mu, please mu bar nan dan Allah. Na tsane shi, bana son ganin shi Abba please, ta faɗi cikin kuka. Ke da kika zo gun kakanki ya sama miki aiki, ya zaki ga yanke hukuncin kin tsane shi? Ciwon doctor, mu fita dan Allah, wayyo Allah na shiga uku ne Amani. Ganin ta fita hayyacinta ne yasa ya fice da ita daga gurin da sauri. Ihu take tana su bar ƙasar, da ƙyar ta bar su suka koma masaukin su. Zuciyarta a dagule tana kuka mai tsuma zuciya. Ranan kwana Amani ta yi tana kukan takaicin zamansa mahaifi ga mahaifiyarta. Tun doctor na rarrashinta har ya barta ta ci kuka ta ƙoshi. Ko da gari ya waye aka kawo musu breakfast, kasa ci ta yi saboda bakinta ɗaci yake mata. Tun jiya na ce ki daina kuka kin ƙi. To ki sani wallahi a yau in kika ce abin jiya zaki sha mamaki na. Ba zai yiwu ina tattalin lafiyar ki da ta ki zo ki sa ƙafa ki shure ba akan wancan tsohon banzan da tuntuni na ce miki mutumin banza ne baki yadda ba. Cewar doctor a fusace. Abba, akwai labari mai yawan gaske a gunka game da ni. Ka yi wa alfarman Annabi ka faɗa min. Ina son sanin wace ce ni. Cewar Amani hawaye na biyu a idonta. Ina amfanin in faɗa miki bayan ba yadda kika yi ba? Ai kin ga bai da amfani in faɗa miki. Cewar doctor ɗin. Wallahi zan yadda Abba. Ka yi haƙuri, zuwa yanzu ina jin kamar in kashe kaina. Ka rufa min asiri ka faɗa min komi game da ni Abba. Cewar Amani lokacin da ta zube kan gwiwoyinta tana roƙon shi. Tasowa ya zo ya ɗaga ta ya haɗe ta da jikinsa yana goge mata hawaye ya ce, na miki alƙawarin Amani zan sanar da ke komi game da rayuwarki har ma da ta, amma sai mun je UK mun gama da case ɗin Sammani. Ki cire damuwar komi a ranki Amani, ni masoyinki ne kuma ba zan bari kowa ya cutar da ke ba. Sai dai ina son ki min alƙawarin komi zan faɗa miki za ki ɗauke shi ƙaddara kuma ba za ki bari damuwa ta rinjayi farin cikin ki ba. Ya faɗi yana shafa gadon bayanta. Na sani Abba, labari na ba zai zamo abin son ji ba daga yanda na ga kana kafa kafa da shi. Da abu ne mai kyau da tuni ka jima da faɗa min, don haka na ɗauki haka ƙaddara ta daga Allah. Cewar Amani cikin kuka. Haka ne, amma kuma cikin labarin Amani ta akwai abubuwa masu tarin kyau da ban sha'awa da wani ma zai yi fatan rayuwar shi ta zama irin tata. Ya faɗi yana murmushi. Haka dai ta rarrashin ta har ta yi shiru, ya ba ta abinci da kanta ta ci ta ƙoshi. Ranar yini yana tattalinta don hankalinta ya kwanta. Washe gari suka ɗaga UK. Sun sauka lafiya inda a hotel suka yi masauki. Saboda gidan Amani har yanzu ana gudanar da bincike a cikinsa. Washe gari da wuri suka kintsa Ba su zame ko ina ba sai headquarter 'yan sanda domin gabatar da Ammani. Ba su yi mamakin samun Yusuf da Abban Zara a gun ba. Nan dai suka gaisa cikin mutunci da mutuntawa. Nan fa aka shiga yi wa Ammani tambayoyi tana ba da amsa, inda ta ba da tabbacin ita ba san me ya faru ba, amma tabbaci ɗaya gare ta shine ba ta cikin hayyacinta domin an toshe mata hanci da wani abu, don haka ba za ta iya tuna komai ba. Yanzu abin da ya dace, a je a zo da footage na CCTV cameras na anguwan gabaki ɗaya a kawo mu yi bincike a kai. Domin shi suspect ɗin ya bayyana akwai wasu da ya gani a cikin gidan, cewar shugaban sashen bincike na laifuka. Sun ji daɗin bayanin nashi, don take 'yan sanda suka fice domin zuwa su ƙaddamar da abin da aka sa su.